Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin bakonmu na yau, wanda yake zuwa muku daga tagwayen tashoshin Eagle 24, garkuwar al'umma, tare da ni Aminu Umar Unguwar Gini. A yau shirin namu ya karɓi bakuncin ɗan siyasa, ɗan gwagwarmaya, wato Dr. Umar Jalo. Dakta, mu ne maka barka da shigowa cikin shirin bakonmu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Dr. Umar Jalo memba ne na Aroma, wato Arewa Organization Movement for Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Sannan ane masa inkiya da Sarkin Yaƙin Bola Ahmed Tinubu. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, in aka yi maganar Bola Ahmed Tinubu, ko in ce Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, jigo ne, jagora ne na jam'iyyar APC a ƙasa baki ɗaya. Jigo ne kuma a ɓangaren South West na ƙasar nan baki ɗaya a siyasance. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine mutumin da ake sa ran ya ja ɗamara wajen ganin cewa ya gaji shugabanci a wajen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekara mai zuwa ta kakar zaɓe da za a yi. Dakta, a jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine uba ko jagora a wannan jam'iyyar. Shine mutumin da ake ganin cewa ana hasashen zai gaji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, domin har ya fara fitowa ya nuna hakan ta inda ya kai ziyara ga dattijo Alhaji Tanko Yakasai a kwanan nan da wasu jigajigai wanda yake neman goyon bayansu. Sai ga shi a kwanan nan jam'iyyar APC ta tsunduma cikin rikici na cikin gida a jihohi daban-daban. A kwanan nan aka yi wasu zaɓuɓɓuka na shugabannin jam'iyya, inda kusan jiha 13 suke da shugabanci mabambanta, guda ɗaya, guda biyu, wasu har guda uku ma. A matsayinku na ƙungiyar da take kare martaba da kuma kira ga shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ba kwa ganin wannan rikici zai iya kai jam'iyyar APC a wata matsala?
Na'am.
Har buƙatarsa ta ƙi biya?
Na'am. To, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na farko dai, kamar yadda ka yi tambaya na rigingimu da ake a cikin jam'iyyar APC, duba da shi jigo jagaba a cikin wannan jam'iyya yana da ra'ayi na cewa shi ma ya ga damar da kundin tsarin mulkin Najeriya ta bashi a matsayinsa na ɗan ƙasa, ba tare da cewa daga yanki kaza ya fito ko yanki kaza ko addini kaza ba, shi ma ya zo ya ba da tasa irin gudunmawar ga al'ummar Najeriya. To, wannan tambaya ta yi daidai kuma a kan gaba take. Na farko dai, abin da nake so na nuna ma 'yan Najeriya mahimmancin haɗin kai. Bola Ahmed Tinubu Jagaban, lokacin da jam'iyyarmu ta ANPP muka zo da muka ɗauko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya contesting a wannan jam'iyya, Allah bai ba mu nasara ba. Kuma muka koma muka zo muka shiga jam'iyyar CPC sakamakon wasu rigingimu da suka faru a cikin gida. Muka zo muka contesting a platform na CPC. To, lokacin jam'iyyar PDP a Najeriya ta sa talaka a cikin wani yanayi mara daɗi wanda yake neman canji. Lokacin babu maganar daga wane yanki ka fito. In ka lura politically, su kansu mutanen kudu maso yammacin Najeriya ai suna da test. Duk lokacin da aka ce maka kakar zaɓe ta zo, zama suke suna da ajanda, dole sai sun zauna da kai a rubuce me za ka musu, sannan kuma wace ajanda ne ma ka zo da ita tukunna a yi yarjejeniya. Duk saboda wahalhalu da ƙangi da talaka yake ciki, wanda sakamakon jam'iyyar PDP ta sa shi a ciki, wa'annan mutane ba su yi duba da wai ajandodinsu ko wani abu da sauransu ba. Suka nemi cewa lokaci ya yi da jam'iyyu za a yi haɗaka saboda a tunkari jam'iyyar PDP. Bola Ahmed Tinubu, kowa ya sani, ya ba da gudunmawa 100%. Jam'iyyarsa ta ACN ya kawo ya narkar da ita a cikin wannan tsari na merger. Mu kuma muka to da CPC, ANPP ta zo, sannan wasu ɓangare na APGA suka zo aka yi wannan haɗaka. Bola Ahmed Tinubu financially ya taimaka ma tsarin nan.
Ai kamar yadda muka faɗa, shi ne ma jagora yanzu ba a jam'iyyar a ƙasa baki.
Alhamdulillah. To kaga ko da wasu suna so ko ba sa so, political atmosphere na Najeriya ya nuna cewa sai kai da Bola Ahmed Tinubu.
To mai duba
saboda shi ne jagora na farko wanda baya ƙabilanci, baya dubi da cewa daga wani ɓangare ka fito. A'a, shi nationalist ne, in dai za ka ba mu ƙasa gudunmawa zai yi da kai, Bola Ahmed Tinubu. Kuma sannan Bola Ahmed Tinubu da kake gani ya taimaka ma Najeriya gaba ɗaya. Bari in baka misali, lokacin da jam'iyyar PDP ta yi wasa da tsaron Najeriya, aka dinga samun crisis a Plateau, Bola Ahmed Tinubu, ba na manta lokacin ya ce ya sa ma wannan tsohon gwamna na jihar Plateau, David Jonah Jang, ya ce matuƙar in zai yi da musulmi zai ba mu gwamnatin jihar Plateau 10 biliyan naira a matsayin tallafi. Amma waɗannan mutane saboda su suna ganin A matsayinsa na ɗan ƙasa, na kishin ɗan ƙasa, na ɗan mai kishin talakan Najeriya, babu wani maganan cewa ƙabilancin addini ko yare, a'a, a zauna uniformly a tafi.
A matsayinsa nawa zai yi?
Ya ce zai ba mu gwamnatin Filato wannan kuɗin, amma wayannan mutane suka ce su ba wannan ne tsarinsa ba. Kaga ba shi da alaƙa da yankin North Central, amma saboda menene? Ɗan siyasa ne da idansa yana ko'ina, tun yana siyasar jiha ya dawo regional politics. Yau Bola Ahmed Tinubu, ina mai tabbatar maka, shine mutum da ya ji jihohi daban-daban ya ɗauko mutane ya zo lokacin gwamnatinsa ya narkar da su. Duba da kundin tsarin mulki ya ba mu kowace jiha dama ta fitar da kwamishinoninta ba tare da ka tsallaka zan, saboda ɗan siyasa ne grassroots, shi ƙasar yake kallo tun yana gwamna, amma ya je ya ɗauko mutane da dama ya zo gina su ya ba su kwamishinoni. Yau mataimakin shugaban ƙasa, kowa ya sani ba ɗan asalin jihar Legas ba ne, ɗan Ogun ne, amma kaji su suna wannan magana, ba maganar ƙabilanci. Yau ɗauko Lai Muhammad, shi ya kawo sa cikin gwamnatin nan. Yau ɗauko min sakataren gwamnati tsoho, shi ya kawo shi. Ɗauko min ministan lafiya, Bola Ahmed Tinubu shi ya kawo sa. Ɗauko min gwamnan da ya sa a Ogun State. Kaga ɗan siyasa kenan wanda ba maganar jihar sa yake kallo ba, a ta arewa ya shigo ya ba da gudunmawa. Yau Senate President da kake gani, Ahmad Lawan, da gudunmawar sa ya zo. Hatta shi kansa shugaban jam'iyyar APC na yanzu da ake rigingimu, Mai Mala Buni, da gudunmawar Bola Ahmed Tinubu ya zo. To wannan rigingimu da ake a cikin jam'iyyar APC, na farko dai mu muna ganin kamar maƙarƙashiya ake ma Bola Ahmed Tinubu.
To dakta, duk irin wannan abubuwa da ka zayyano na mahimmai da irin gudunmawa da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar a siyasan Najeriya, tun daga jiharsa har zuwa yankinsa, har jiha, har zuwa ƙasa baki ɗaya. Wannan tagomashi yana so a saka masa da takarar shugaban ƙasa, sai gashi jam'iyyar ta APC tana nema ta kama da wuta. Wani irin tanadi kuka wajen ganin kun shawo kan wannan matsala domin a share wa shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu hanya da zai samu ya kai ga nasara?
To na farko dai, shawarar da Orji Kalu yau ya ba da ma jam'iyya a rubuce na cewa convention da aka kai shi February, a ɗaga wannan convention sai kunji kunjin nan da suke faruwa a jihohi an gama su tukun a sa ranar convention, ni ina goyon bayan wannan tunani nasa. Sabili da yau waɗannan matsaloli da kake gani su suka yi tasiri suka kifar da jam'iyyarmu ta APC a jihar Zamfara. Yau waɗannan rigingimu da kake ganin su kaman ba komai ba, su suka yi tasiri suka barar da jam'iyyarmu a Rivers. Duba da muna da popularity a waɗannan jihohi, kuma jihohi ne wanda na jam'iyyar APC, amma yau saboda rigingimun cikin gida muka rasa waɗannan jihohi. To wannan shawara da shi kanshi Orji Kalu ya ba mu uwar jam'iyya a rubuce na ra'ayinsa, ni ina goyon baya, saboda wannan rigingimu da kake gani, ni ina ganin maƙarƙashiya ne. Wasu 'yan siyasa waɗanda suke ganin cewa gashi kuma a cikin APC suke, suna ganin cewa su Bola Ahmed Tinubu bai yi daidai da ra'ayinsa ba, ko suna da wata ɓoyayyar ajanda wanda gaba za ta fito. Mu muna zargin su suka haɗa wayannan ƙananan rigingimu. Misali, Reconciliation Committee da Mai Mala Buni ya kafa, ai da jihar Kano ya fara.
Sosai.
Kuma jihar Kano, ko mutum ya ƙi ko ya so, ita ce cibiyar siyasar Arewa. To bari a fara ba ma Bola Ahmad Tinubu matsala tun daga kan jihar da spikan jihar ya endorsing ma Bola Ahmad Tinubu a Lagos a taro da aka yi na cewa matuƙar in Bola yana da ra'ayi na cewa zai contesting, to jihar Kano tana goyon bayansa.
Amma kiran maslaha zai zama matsala?
To ai maslaha wa sulhu khair. Amma abin da nake so ka gane, kafin a kai maslaha dole sai jam'iyya ta tsaya, shin rigiman ma da ake yi buƙata ce ko a'a maƙarƙashiya ake so a majam'iyya?
Amma dakta, kana so ka ce wato ita jihar APC jihar Kano tana tare da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu 100%?
100%, saboda speaker na Kano State House of Assembly a Lagos shi ya endorsing a taro, ga mai girma gwamna yana wajen, ga Bola Ahmad Tinubu yana wajen, ya ce shi a nasa ra'ayin kuma a ra'ayin majalisar jihar Kano, matuƙar Bola Ahmad Tinubu yana da ra'ayi, to shi sun endorsing. Kuma mai girma gwamna bai nuna a'a ba, kuma mai girma gwamna ya yi dariya, ya appreciating. Kaga iya wannan, in ka ce jihar Kano tana goyon bayan Bola Ahmad Tinubu, ba kai kuskure ba. To dole waɗanda suke ganin cewa su jihar Kano tana fitar da wani delegate mai ɗimbin yawa wanda zai kai ka ga nasara, ko kuma tana fitar da ƙuri'u masu yawa, to bari su fara haɗa rigingimu. Shi yasa nake kira ga shi kansa Mai Mala Buni, waɗannan rigingimu da ake wani a jihar Kano ake maganan 'yan bakwai ɓangaren gwamnati, ai constitution na jam'iyyar APC shi ya tanadar gwamna shine shugaba a jiha. Kuma ɗaya daga cikin jagororin waɗannan rigiman, Malam Ibrahim Shekarau, ya fito da bakinsa a BBC lokacin da za a yi maja, yake cewa su suka rubuta constitution na jam'iyyar APC, duk gwamna shine jagora a jiha. To yau Malam Ibrahim Shekarau, ina wannan maganar da ya yi na cewa su suka rubuta constitution a matsayinsa na ɗan ANPP da aka ɗauka da shi da Ali Modu Sheriff a Maiduguri? To yau ina makomar wannan magana? To kaga dole mu magoya bayan Bola Ahmad Tinubu mu yi zargin cewa Malam Ibrahim Shekarau kwangila ya ɗauko na ya rusa jam'iyyar APC ko ya crippling ɗin kafofin Bola Ahmad Tinubu, tunda ya ga jihar Kano ta fara endorsing mai, kuma shi ɗan jihar Kano ne. Shi yasa wannan rigima ni bana kallanta kai tsaye a matsayin yana faɗa da gwamnatin jihar Kano kawai. Ina ganin sa yana faɗa da gwamnatin jihar Kano ko jam'iyya ta jihar Kano da kuma uwar jam'iyya.
Masu kallo da sauraron mu, shirin bakonmu na yau kuke sauraro daga tashar Eagle 24, garkuwar al'umma. A yau shirin ya karɓi bakuncin Dr. Umar Jalo, dan gwagwarmayar siyasa, wato sarkin yaƙin Bola Ahmad Tinubu. Kafin mu dora, za mu je dan takaitaccen hutun rabin lokaci inda za mu bar dakta ya dan sha ruwa. In mun da za mu duba akan rigingimu da suka taso a jihar Kano, tunda dakta ya fara magana akan matsalar da aka samu ta jihar Kano. Kuɗan da aka ce mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24, daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu? Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu, ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, Ku kasance tare da ni, Maryam Usman Nagado, a tashar Eagle 24 TV da Radio. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci da muka je. Kafin mu je hutun rabin lokaci, muna tattauna ne akan abin da ya shafi matsalar jam'iyyar APC a ƙasa, sannan dakta ya gangaro da mu jihar Kano. Wannan dai shiri kuna sauraron sa ne daga tashar tagwayen tashoshin Eagle 24, garkuwar al'umma, tare da ni Aminu Umar Unguwar Gini da bakon namu Dr. Umar Jalo. Dakta, muna magana akan jam'iyyar APC a ƙasa da kuma jagoranta wanda ake kira da Jagaban, wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. A bayaninka ka gangaro da mu abin da ya shafi matsalar jam'iyyar APC a jihar Kano a kwanan nan, inda aka samu rabuwar kai, aka samu shugabanci guda biyu. Ɗaya yana ikirarin daga ɓangaren gwamnati ne, wato a ƙarƙashin Prince Abdullahi Abbas, ɗaya kuma a ƙarƙashin mai girma gwamna kenan, ɗaya kuma suna magana akan su a ƙarƙashin tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya, wato Malam Ibrahim Shekarau, wanda suke ayyana Alhaji Ahmad Haruna Zago a matsayin shugabansu. Mutum bakwai ne suka haɗu, akwai 'yan majalisar tarayya a ciki da shi kuma Malam Ibrahim Shekarau da kuma Sanata a Barau Jibrin. Kana gani wannan rigima ba wata rigima ba ce illa kawai so ake a gurgunta tafiyar Bola Ahmad Tinubu?
Gaskiya ne. Ni na farko, a hange na siyasa, politically, ni ina da wannan ra'ayi, saboda yau shi jagoran rigimar na 'yan bakwai, in ka dube sa, tun kafin ya dawo jam'iyyar, lokacin yana PDP, gani yake cewa Rabi'u Kwankwaso ba zai masa adalci ba, saboda Kwankwaso ya shigo PDP while su suka gina PDP, amma ya je shi da su suka yi deal, aka ba shi kaso 52. Shi don haka yana ganin wannan abun ba a masa adalci ba, ya fice. Kar ka manta, da ya zo jam'iyyar APC ba shi da makoma, kuma shi kansa mai girma Kwankwaso ya bisa a kan cewa ya zo su yi haɗaka don a yi faɗa da a yi rigima a siyasance da mai girma gwamna, amma saboda yana da wani interest ya ƙi bansa. Yau mai girma gwamna yana zaune zaman depo tamu ta 'yan siyasa da muke kira zaman depo, ba shi da wani abin yi sai karanta jarida. Amma yau mai girma gwamna ya ce, "Malam Ibrahim Shekarau, tunda muna ganin cewa at least ka yi gwamna shekara 8 kuma ka yi minista wata 6, duk duba da cewa tafiya ma kai baka shawarci magoya bayan ka ba, saboda buƙatar ka kana ganin ta biya, ka je kai minista wata 6, at least dai ka ba mu ƙasa gudunmawa, dole za mu ga cewa aƙalla kana da magoya baya, ka zo mu tafi tare." Ya ce babu matsala, ya accepting, aka ba shi ticket automatic. Lokacin akwai 'yan takara, Lado lokacin ya ji ya sai fom ya fara gwagwarmaya, amma mai girma gwamna ya ba su haƙuri, ya ce in mukami ya zo daga federal government za a saka masa, ya yi haƙuri ya bar wa Malam Ibrahim Shekarau. Bai duba cewa Lado ƙaninsa ba ne, kuma Lado ya yi aikin da ya kamata a Kano Central. At least ko wannan gada da ya sa mata sunan mai girma marigayi Sarkin Kano a late Dr. Alhaji Ado Bayero, ai iya wannan Kanawa sun ƙaunaci Lado. Amma aka rarrashi Lado don buƙatar Shekarau ta biya, saboda gwamnati tana ganin cewa in ta yi merging da shi, at least zai ba da wata
Amma dakta, ba ka gani shi ma buƙata ce ta sa aka ja shi da aka yi masa wannan gatan, domin ana ganin yana da ɗimbin magoya baya wanda hakan zai iya taimaka gwamnati a koma ta na karo na biyu?
To kaddara buƙata ce, shin ya saka da abin da aka masa? Sabunta rayuwarsa mai girma gwamna yi, ya zo ya ba shi tiket kyauta, kamfen komai aka masa kyauta, ya zo ya zama sanata. Daidai da butar masallaci har yau ban ga Malam Ibrahim Shekarau ya kawo a senatorial district.
A yan kwanakin baya ya yi empowerment na kaskon soya, awara da mai da irin abubuwa.
Abin da mutanen Kano suke buƙata kenan. Kano Central suna 'yan birni, mutanen da kamata ya ka neman musu scholarship, wasu ka neman musu aikin yi. Yau kana chairing kwamiti na 'yan fensho, yau ba a taɓa yanayin da 'yan fansho suka shiga yanayi na federal government irin ka ba.
Amma dakta, baka ganin wannan rigima za ta iya cinye ku a jam'iyyance, nasarar da ake nema ba za a samu ba?
To ai yanzu bakin zare an riga an gano bakin zare, an gane cewa interest ce. Yau at least gwamna yana ganin cewa Malam Ibrahim Shekarau zai taimake sa, mutanensa su zaɓe shi. Amma ni na san mutanen da wanda Shekaran suka zaɓa kawai lokacin zaɓe. Hatta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba su zaɓe shi ba. Kuma ya zo ya yi wasu maganganu a Twitter handle ɗinsa, tun daga nan aka fara samun takun saka tsakaninsa da gwamnati. Yau shi abin da aka saka masa na alkhairi ya mayar da shi in return misali. Ai ba expecting haka a gare shi ba. Kuma in ya ce yana rigima da gwamnati, me aka masa ya faɗa?
Wato dai kana abin da an yi hira da Malam Ibrahim Shekarau inda yake magana cewa tun da aka yi zaɓe aka gama, a matsayinsa na sanata na kuma uba a jam'iyyar APC, ba a jihar Kano kaɗai ba, a ƙasa baki ɗaya, ba a taɓa kiransa a matsayinsa na elder a Kano an ce za a zo a yi taron siya jam'iyya da shi ba. Sannan ya sha ƙoƙarin ganin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan abin da ya shafi jam'iyya domin ya ba da shawara ko ya tattauna, amma an hana shi ganinsa.
Wannan ɓangaren sa kake ji. Da za ka je ɓangaren gwamnati ka yi hira da mai girma gwamna, za ka ga abin da ya faɗa ba haka ba ne. Shin mai girma gwamna shi zai zo ya samu, ko tun da magana yake akan jam'iyya Abdullahi Abbas shugaban jam'iyya zai je samu? Ai mai girma gwamna ba shi da hurumi tun daga shugaban jam'iyya, sai ya je ya same sa.
A to ana ganin gwamna shine uban jam'iyya a
To at least shine jagora, haka ne, amma shin ɓangaren shi Malam Ibrahim Shekarau ɗin ka ji, amma baka ji ɓangaren gwamnati ba. Don haka dole magana sama ba a balancing ɗinta ba, ballanta a ɗauke ta a matsayin maganar da za a dinga kafa reference ita.
A jam'iyyance ba Malam Ibrahim Shekarau ba, ko ƙuri'a guda ɗaya ɗan siyasa baya so ya rasa.
Gaskiya ne.
Daga ɓangaren ku, wani yunkuri kuke wajen ganin kun daidaita wannan matsala domin kar ta cinye ku nan gaba?
To mu tunanin da muke a siyasance, duk da zargi muke kwangila suka ɗauko, kwangila suka ɗauko ta rusa jam'iyyar APC saboda su shatale kafar mai girma gwamna da kuma tafiyar Bola Ahmad Tinubu, saboda yana ganin haske a gabansa. Na farko, kamar yadda ka faɗa, ba ɗan siyasan da zai so ya rasa koda mutum ɗaya ne. Sulhu shi ya fi. In kuma suka ɗaukan ɓangaren sulhu, kaga zargin mu ya tabbata cewa kwangila suka ɗauko. Kuma maganan a baku kujerunku, ba wani maganan kujeru, ai demokuraɗiyya ce. Ku zo ku shiga takara, duk wanda yake da ra'ayi ya sai fam shi ma ya siya, a shiga takara. In sun ci a ba su, in ba su ba su yi haƙuri. Haka demokuraɗiyya take. Su ma wasu suka kayar suka zo suka ci. Wannan shine kawai. Amma yau a ɗau maganan haka kawai bayan demokuraɗiyya ake, kana tunanin a ɗau automatic ticket a baka saboda ka ƙirƙiro ta rigimar gangan ta biyan buƙata, ni ina ganin wannan aka yaka a jam'iyyance an cutar da 'yan jam'iyya. Wannan shine ra'ayi nawa. Amma da yaddar Allah, haske da ya fara nunawa akan mai girma Bola Ahmad Tinubu Jagaban, da yaddar Allah, yanda yake ɗan kishin ƙasa, yanda yake baya dubi da ƙabilarsa ko a addininsa, shin waye kai zaka iya ba ma ƙasa gudunmawa, shine ra'ayin Bola Ahmad Tinubu. To da yaddar Allah shine zai zo ya gaji buzun baba. Kuma irin waɗannan mutane muke buƙata a Najeriya wanda za su haɗe kan ƙasa, babu ƙabilanci, babu tunani. Kuma ina shawartan jam'iyyar APC, maganar zoning babu ita, a bar open ticket, kowane ɗan ƙasa ya zo ya nema. Wannan shine kawai. Kamar misali yau in aka ce zoning ne misali, ko jam'iyyar PDP in ka lura yanzu rigingimu suna ƙoƙarin su taso akan zoning. To dole mu jam'iyyar mu ta APC mu bar abu open, kamar yadda su ma suka ce open misali.
Akwai ziyara da mai girma sanatan Kano ta Tsakiya Malam Ibrahim Shekarau a 'yan lokacin da ake rigingimun na 'yan kwanakin nan da ya kai wa jagaban Bola Ahmad Tinubu. Sun tattauna abubuwa, amma ba a fito an faɗi abin da suka tattauna ba. Me kake gani akan wannan tattaunawa da suka yi? Amma kafin na baka dama kai wannan, zamu ɗan shakata da ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci. In mun da sai mu ji daga bakinka.
Fanni na kere-kere ko ne a kan gaba.
Afuwa Welding Works and General Construction, kamfani ɗaya tilo da ya ciri tuta a fannin kere-kere a wannan ƙasa tamu mai albarka. Ina masu gina gidajen mai, ina masu gina masana'antu, ko kuma masu yin walda su kawo ƙarfe a lankwasa musu shi, ko kuma a yi musu zanen ƙofofi. Ina gwamnatoci da 'yan kwangila domin siyan ƙarfen fitilar titi, duk gaba ɗaya ku garzaya Afuwa Welding Works domin suke da injinan zamani masu sarrafa ƙarfe yadda aka buƙata.
Afuwa Welding Works Mun iya sarrafa ƙarfe kowane irin nau'in kala na zamani.
Sannan muna yin karafuna, muna yin five.
Muna yin zanen ƙofofi, rumfunan gidan mai, gate-gate na kamfanoni da dai sauransu.
Ba a bar mu a baya ba gurin ƙawata street light.
Kwarai kuwa, Afuwa Welding Works.
Muna yin roduna, muna lankwasa karafuna.
Ina ƙananan kamfanonuka masu yin sana'ar walda, ku kawo karafunan ku domin mu yi muku aiki hankali kwance kuma ga cika alkawari. Ma'aikatanmu na kula da kwastomominmu yadda ya kamata. Afuwa Welding Works kankat kenan. Afuwa Welding Works, muna nan a ƙofar ruwa. 2014, 2015
da kuma 2016.
Tsallaken gabas, layin Saminu Adamu mai suminti, opposite Access Bank. Lambar waya 08028263771 da 07036869959.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci da muka je. Kafin mu je, muna magana ne akan ziyara da shi jagoran 'yan aware a jihar Kano, wanda suke kirarin su ne da shugabancin jam'iyya a ɓangaren Sanata Malam Ibrahim Shekarau. An ji labarin Malam Ibrahim Shekarau ya kai wa jagoran da kake kare muradin shi a yanzu, wato Bola Ahmad Tinubu. Ban sani ba ko wannan zuwan da ya yi zuwa ne wanda shi ma ya mu baya a ga shi Bola Ahmad Tinubu, amma bayanin ka kana cewa kamar yana wa tafiyar Dr. Ahmad Bola Tinubu kafa.
To alhamdulillah, Allah ya sa hakan ne mu baya a tunda ba su fito sun faɗi mai aka tattauna ba. Amma kaga wannan zai haska maka cewa zarginmu da muke akan Malam Ibrahim Shekarau tabbatacce ne.
To amma dakta, ya je su tattauna kuma zargi ya zama gaskiya na yana masa kafar wala?
To siyasa ai ba gaba ba ce.
Haka.
Yau politically za ka zo kana ɗan jam'iyyar APC, ka zauna da ɗan PDP, ku fahimci juna, ba gaba ba ce, ballantana jam'iyya ɗaya. Yanda yake cewa ɗan dimokuraɗiyya ne shi, haka Bola Ahmad Tinubu jagaban ɗan dimokuraɗiyya ne. Dole zai kira sa, shine jagaban jam'iyyar gaba ɗaya, zai kira sa ya ji menene matsalolinsa, meye bukatunsa, me suke so. In yayi daidai da dimokuraɗiyya, ina mai tabbatar maka, ko da mai girma gwamna a ce shine ba shi da gaskiya, to Bola Ahmad Tinubu ɗan dimokuraɗiyya ne, zai goyi bayan Malam Ibrahim Shekarau. Amma gaba ɗaya alamu sun nuna cewa rigima ce na rashin dalili. Me aka maka yau? Wane laifi za ka fito concrete abu da za ka taɓa mabiyanka ka convincing ɗinsu 100% na cewa an maka? Kawai dan ba a sauraron ka, misali kaddara mai girma gwamna baya sauraron ka misali, ai suna haɗuwa a Abuja, wasu abubuwa da dama a iyanan za su iya tattauna, ba dole sai Kano ba. Kar uzurin ba a sauraron ka wannan, ni ina ganin wannan ma at least ba maganar da mai mabiyansu za su yadda cewa tabbas Malam Ibrahim Shekarau ya jagoranci wannan rigima ne don fitar musu da kitse a wuta. Har yau su kansu ba san dan me suke rigimar.
Dakta, duba da lokaci, mai duba akan al'ummar arewacin Najeriya gabaki ɗaya, akwai zarge-zarge da yawa da mutanen arewa suke, musamman akan mutanen kudu maso arewa, maso yammacin Najeriya, wato South West, na cewa idan shugabanci ya koma hannun wa'annan mutanen, suna ganin cewa kamar arewacin Najeriya za su fada cikin wani yanayi, duk da suna kallon cewa ita kanta gwamnatin ta ɗansu, ɗan ɓangaren su, wato wadda take yanzu ta jiran Muhammadu, ta Malam Muhammadu Buhari, ita kanta bata tsina na komai a arewa ba. Hasali ma ta fi yin aiki a can ɓangaren su Yaraba wannan. Sannan akwai tunanin cewa su idan suka samu damar shugabanci, akwai abin da ake ce masa restructuring, wato ita kanta ƙasar ma za ta tashi daga tsarin da take yanzu na federalism, za ta koma cin gashin kansa, wanda yan arewa idan hakan ta tabbata kamar sai a hankali. Wannan duba da tunani da wasu masu hange da ilimi da suke a arewa suna da ɗarɗar da shayin zaɓen duk wani mutum wanda ya fito daga wancan ɓangaren, ba shi kansa Bola Ahmad Tinubu ba. Wani irin ƙarin bayani za ka yi da kuma jan hankali ga al'umma? Hakan gaske ne ko kuwa?
To ai ni ina ganin wannan ba tunani ba ne da zai ɓulle. Ai tun zaɓen Abiola, da Abiola aka yi wannan June 12, gwamnatin Babangida ta declaring wannan zaɓen ba karɓaɓɓen zaɓe ba. Tun a lokacin Bola Ahmad Tinubu ya kamata ya shugabanci Najeriya, saboda na farko, kamar yadda na gaya maka, mutum ne ɗan demokuraɗiyya, kuma mutum ne da yadda da true federalism da kake magana. Na biyu
Amma an ce ajandar su ta APC akwai maganar wannan restructuring din ma a dalilin da yasa suka goya Buhari baya. Ko shi shugaba Buhari ne bai aiwatar da wannan abun ba.
To.
To, ita tsarin restructuring da kake magana,
To ina kake ganin idan aka ce su suka karɓi wannan dama kuma?
Wannan ba maganar da shi ɗan arewa yake buƙata ba kenan. Abin da ɗan arewa yake buƙata yau, jarabta da Allah ya masa na rashin tsaro da wasu abubuwa, wahalhalu na rayuwa, tunaninsa wa zai zo ya jibanci al'amuransa. Yau in ka ɗauko Bola Ahmed Tinubu, mutum ne mai kishin ƙasa wanda ba shi ruwan shi da ƙabilanci. Na baka misali da jihar Plateau, kuma na ɗauko maka misali da Minister of Information na yanzu, Lai Muhammad, ba ɗan jiharsa ba ne, amma ya ɗauko sa saboda yana ganin zai ba shi gudunmawa.
An ce bai rabe ne Dan uwansa.
Misali, to ya yi appointment da yawa lokacin yana gwamna wanda 'yan arewa ne, har advisors ya yi.
Ƙananan mukamai ko?
Har yau in aka baka advisor, ai close to commissioner kake. Dududu salarin nasu interval din baya wuce 80,000. Kaga ko ya girmama ka, at least ya girmama ka wanda yankinsu ne. Sannan na biyu, tsarin restructuring da kake magana, wannan ajandar ba mu taba ji Bola Ahmed Tinubu ya fito ya faɗa cewa shi yana da wannan tsari ba.
Amma gungun Yarabawa suna da wannan, kuma sun fito sun bayyana, ba su wani ɓoye ba.
Ni kaina dan ina ra'ayin Bola Ahmed Tinubu, ba shi ne ya zamanto ina kare maradu da manufofin Yarbawa ba. Mu ɗauko min ƙungiyar Afenifere, ai tana rigima da wasu abubuwa na arewacin Najeriya sosai, amma ka taɓa gani Bola Ahmed Tinubu ya shiga sabga su? Shi tsari ne na siyasa, su kuma wancan suna maganan al'adunsu da yankin Yarbawa za su kare, ya rage nasu.
Wasu suna ganin kamar yana taka tsantsan ne, baya so ya shiga irin waɗannan abubuwa domin yana da buƙata a ƙasa baki ɗaya.
To kaga ashe ya cika ɗan dimokuraɗiyya, tunda har ya yadda da wani ajanda da wasansa suka ɗauko, duba da jinsinsu ɗaya, amma yake taka tsantsan.
Eh, to ai yanzu
Kaga wannan shi yake nuna maka cewa lallai zai zamanto as one family. Kuma ina mai tabbatar maka cewa Bola Ahmed Tinubu, yanda yake ƙaunan mutanen arewacin Najeriya, wallahi in ka je Lagos
Wani yare ne na 'yan siyasa suna cewa wai likimo ya yi likimo ne har sai lokacin da ya ɗare wannan babbar kujerar, sannan sai ya fito da duk waɗannan buƙatu na Yarbawa ya zartar da su.
To ai demokuraɗiyya muke. National Assembly zai kai, sai an samu two third of the majority na ra'ayinsa misali. Kaddara.
To mai duba akan shekarun Bola Ahmed Tinubu, kamar wasu na cewa yan zaɓi shugaban ƙasa mai ci yanzu, kusan shekarunsa da tsufansa da yanayin jikinsa ya sa shi ba iya aiwatar da wasu abu da yawa. To an ce shi ma Bola Ahmed Tinubu ce shekaru sun cin masa, saboda haka suna cewa ba su ƙara zaɓar shi mai shekaru irin wannan ba, saboda ba lalle ko da abin yana da shi a zuciya, amma ƙarfin jikinsa ba zai sa zai yi. Me za ka ce game da wannan?
To ai ba damba ba ne kamar yadda ka faɗa. Sannan ɗauko min Joe Biden, shekaransa nawa a duniya, amma yau shine president na United States of America?
Bayan
Ɗauko min Ramaphosa nan South Africa, shekaransa nawa?
bayan shekaru Bayan shekaru, Dr. Sula, akwai kuma rashin lafiya wanda a kwanan nan ya dawo da ƙasar waje an masa aiki, hakan yasa aka ce ba shi da ƙoshin lafiya. Me za ka ce shi ma game da
To ai kafarsa ce lokacin ta samu matsala, kuma ciwon kafa yau Bola Tinubu a gabanka, rasuwa da aka yi ta kanan Dangote, ya zo jihar Kano kalau, mai girma gwamna ya ji ya karɓe sa 100%, sun ji sun ma'alai Amin ɗanta ta gaisuwa. Iya wannan zai kore maka raɗe raɗin cewa Bola Ahmed Tinubu is incapacitated. Magana ce ta 'yan siyasa, a ji wannan magana, amma waye zai yi?
To Dakta,
Waye kuma zai iya kai isar da saƙon shi ake buƙata.
duba da lokaci ya cin mana, wani kira za ka yi daga al'ummar ƙasa da arewacin Najeriya akan wannan tattaunawa da muka yi cikin sakan 30?
To in a nutshell dai, kamar yadda ka faɗa, ina kira ga talakawan Najeriya, lallai wannan tafiya ta Bola Ahmed Tinubu, da yaddar Allah tafiya ce mai ɗorewa. Yau in kuka ce za ku sa ƙabilanci sai naku, misali mu ɗauko mu sa namun da su kuma waɗanda suka yi, mu sa a tabulafon, mu duba Allah, mu zo mu yi hukunci da kanmu. Allah baya duba yarenku ko daga wata ƙabila ka fito, inna ma kawai ya saka yare ne don mu dinga gane junanmu.
Tarafu.
Very good. To kawai wanda zai iya, kar ka yi dubi da daga ina yake ko daga wani addini yake, matuƙar in zai iya kuma ya fitar da kitse daga cikin wuta, wannan mutum shi zaka karɓa. Sannan daga ƙarshe ina kira gwamnatin Najeriya, lallai wannan harka ta tsaro lallai ta ƙara ƙaimi akan abubuwa da suke faruwa, saboda talaka magana ta gaskiya yana koka akan harkar tsaro. Kuma a wannan jam'iyya muke so mu kawo Bola Ahmed Tinubu. Kaga mu in muna ganin cewa daga ɓangaren jami'an tsaro suna sakaci da harkar tsaro, sai mu ga kaman zagon ƙasa suke matsarin. Amma magana ta gaskiya, yanda muke tunani, Tunda mai girma shugaban ƙasa duk wasu equipment na aiki ya yi ƙoƙari ya tanadar musu, an siyo su. Hatta jiragen da Amurka ta ce ba ta yadda a yaƙi 'yan ta'adda da su ba, yanzu ta yadda. To ga magana ta gaskiya, a tsaya a jajirce a yi aiki, saboda jam'iyyar mu muna so mu ma da yardar Allah at least ta yi 16 yadda PDP ta yi.
To, Dr. Umar, muna godiya sosai da samun zarafi da dama da aka zo aka tattauna a wannan tasha tamu mai albarka ta Eagle 24. Duba da lokaci ya ci mana, amma za mu so ka ƙara samun dama mu zo mu ci gaba da wannan tattaunawa, domin ba mu tattauna komai akan abin da ya shafi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Na san idan mun ƙara kira, insha Allah za a samu lokaci a zo a tattauna.
Insha Allah.
Muna godiya a madadin gidan talabijin na Eagle 24, garkuwar al'umma.
Na'am.
To, masu kallo da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna da Dr. Umar Jalo, memba ne a Arewa Organization Movement for Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, sannan a ne masa laƙabi da Sarkin Yaƙin Bola Ahmad Tinubu. A madadina da na gabatar da wannan shirin, Aminu Umar Unguwar Gini, sai mai ɗaukan mana hoto Ahmad Daneji da tacewa, sai jagoran wannan shirin Alhaji Abbas Abdullahi Ya Kasai, nake cewa mu tara a shiri na gaba don karɓar wani baƙo. Bisalam.